Assalamu alaikum masu sauraron mu. A yau mun shirya tsaf domin kawo muku wani sabon novels ɗinmu mai taken Kowa Ya Ci Bashi, mallakar Nabila Dikko. Ni kuma Aisha Musa zan jagoranci karanto muku shi. Saboda haka kada ku manta da ku dinga danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Kowa Ya Ci Bashin Kura, babi na farko. Monday, Litinin. Tushen aiki ko bature na tsoronta. Yanayin safiyar yau daɗi ne ta ko'ina. Iska mai daɗi yana bugawa. Furanni sun yi kore shar, shi yasa tunda na yi na wayi garin yau Litinin nake jin kasala tattare da dukkan sassan jikina. Duk wani kuzari ya daskare a gaɓɓaina. A daddafe kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki, na samu kammala shirina don ina mugun tsoron ya Arham, musamman idan na tuna da jan kunnen tare da gargaɗin da ya yi mini ranar Juma'a. "Zaitun, wannan shine gargaɗin ƙarshe da zan miki kan makara." Wannan magana tashi ita ke ankarar da ni idan na yi kuskuren mantawa. Da ya min na ƙarshe, tabbas yayana na da gaskiya, saboda kullum idan za a tafi makaranta ni ke kawo tsaiko a cikin 'yan uwana waɗanda a kullum suke zaman jira na a mota. Haƙiƙa sanyin jiki halitta ce, amma nawa ko ni kaina yana bani haushi, saboda duk cikin 'yan matan gidan na fi kowa sanyin jiki da rashin kazar-kazar ɗin aiki, shi yasa kullum ni ce sawun farko a makarar fitowa, sai sun tsaya zaman jira na idan za mu tafi makaranta. A baya farasol na sa mai adon fulawoyi jajaye, sai mayafin da na yafa. Jakata da na zuba kayana ciki na rataya, ita ma fara mai kyau da tsada. Babban falo na fito ina sauri, sai dai tsit ba kowa akan na san Daddy baya gari, shi yasa na ce na wuce sashen Momi. Da sallama na shiga tare da tura ƙofar, amma amsa mini ta yi fuskar ta ɗauke da murmushi. Har ƙasa na kai ina gaishe ta, cike da so da ƙauna ta shafa fuskata tana amsa mini, ta ce, "Zaitun, ashe dama kin iya shirin cikin lokaci, kika bari yayanki ya dinga miki rankwashi yana takura ki duk akan makara." Yaƙe na yi na ce, "Momi, ai ba zan ƙara bari in makara ba, dan na lura ya Arham zai fasa mini kai da hannun shi mai kama da ƙarfe." Dariya Momi ta yi wanda ya ƙara fidda kyawun halittarta, har hauranta na maka ya fito yana ƙyalli. Ta ce, "To ki yi haƙuri da yayanki, saurin fushin da zuciya ya yi mishi yawa. Sannan Zaitun, idan ɓera na sata daddawa ma da wari. Ana son mace ta kasance mai kama jiki da ƙoƙari aiki akan lokaci. Na lura ba domin Arham ya dawo ƙasar nan ba, to Allah kaɗai ya san irin lalacin da zaki. Wataƙil ma karatun ma ba za ki iya ba. Yanzu ki je ki karya, an gama haɗa komai a table, sai ki sauri ki wuce." Tashi na ina suro ɗan ƙaramin bakina mai kama da shape ɗin zuciya. Ina ɗaɗɗaga ƙafafuna cike da sangarta, na langwaɓe kai ina dubinta, sannan na yamutsa fuska na ce, "Momi, yau kasala nake ji, abincin ma ba zan iya ci ba." Ƙofar da na ji an murɗa ya sa na juya da sauri don ganin waye. Carab ido na ya gauraya da nashi suka sarƙe da juna. Nan take numfashi na ya ɗauke na wucin gadi. Ganin shi ya haifar mini da mugun faɗuwar gaba. Zare ido na yi cikin nashi a lokacin bugun zuciyata ke kai kawo tare da mini barazana a ƙirjina. Dafe gefen da nake jin bugun zuciyar na yi tare da gyara zaman mayafina. Muryata na sarƙewa na yi sallama. "Momi." Addu'a ta yi mini tana a dawo lafiya, har tana mini nuni da na tabbata kafin in wuce na karya. Lokacin da idonmu suka ƙara haɗuwa a karo na biyu, wata uwa harara ya mini. Hakan ya haifar mini da razana har ina jin ƙafafuna za su gaza taimakona in ci gaba da tafiya. Ban san me yasa na tsane shi ba, ko domin yana yawan shiga shirgina ne oho, amma dai halin shi na cin amana bai yi ba. Dole ce ta sa na ce, "Ya, ina kwana?" Banza ya yi mini, sai da na zo dab da shi ina jiran ya shigo ɗakin ni kuma in fita. Kamar saukar mashi hakan na ji saukar rankwashi a tsakiyar kaina. Ban san lokacin da na ce, "Wayyo Momi," ina dafe kaina wanda ya sha sabon kitso. Murtuke fuska ya ce, "Za ki wuce ko sai na ƙara miki? Ashe kin iya shiri da wuri, amma ke kullum ke ce ta baya a fitowa. Wato iskanci ne da rainin wayo ke sa kike makara har ki zo kina wani zuba sangarta da surutu kamar su da dallaban wuri ko in bal da ke doluwa." Ta gefen shi na lallaɓa na wuce da sauri, ƙwalla mai ɗumi ya ɗigo mini a hannu.
Gogewa na yi, ban tsaya ma ya ƙarasa faɗan shi ba, na yi tafiyata ina kuka tare da faɗin Allah ya isa azzalumi cikin zuciyata. Momi ɓata fuska ta yi tare da zuba mishi narkakkun idanuwanta, tana mishi duba irin na zo in kashe ka. Ta ce, haba Arham, bana so fa, haka kawai ka sa mini yarinya gaba, ko so kake ka gine mata maɗiga ne? Murmushi yayi irin na miskili tare da shafa sajen shi mai kyau kamar Balarabe, sannan ya ce, Momi, kin san yarinyar nan taki ba jin magana take ba, ni ne ke aikin gyara miki ita, ina saita mata nutukan da suka kwance a kanta ne. To ni dai ka sake mata mara dalla. Ai ƙuruciya ce, kowa da irin tashi. Duk wannan lokacin da sakaci da take yi wata rana sai labari. Momi ta faɗi fuskarta ta mau tana ci gaba ninke kayanta da ke saman gadon. Zama gefen gadon shi ma yana taya ta ninkewa. Ita kuma sai mita take mishi akan ya fita harkar Zaitun, ba ta so. Ganin hakan yasa Arhan ya ce, Allah ya huci zuciyarki. Dama zan wuce ofis ne, sai na dawo. Kawar da kai Momi ta yi sannan ta ce, Umma ta gaida Aisha, a dawo lafiya. Daga nan Arham fita zuwa sashin shi yana mamakin wannan ƙaunar da ke tsakanin Momi da Zaitun. Dining place na zauna domin in karya, ba don ina son ci ko shan komai ba, kawai don zan yi kamar yadda Momi na ta umarce ni ne. Sai dai me, wani turnuƙi ya turnuƙe ni a lokacin da tururin abincin da na buɗe ya yi arba da kusurwar hancina. Da sauri na mayar da murfin warmers ɗin na rufe, ina dafe ƙirjina don wani hamami nake ji yana taso mini har yana ƙoƙarin damfare ƙirjina. Lokaci ɗaya na ji kaina ya ɗauki, musamman a inda yaya ya yi mini rankwashi, kamar dai ya fasa wurin nake ji. Hawayen da suka silalo mini a fuska na share, raina yana ƙuna. Ganin abubuwa na taso mini a zuciyata, shi yasa na tashi daga tebul ɗin ina toce hancina. Inda muke haɗuwa a filin estate ɗin domin shiga mota na isa, na ja na tsaya kamar wata dogari, don yau ni ce ta farkon zuwa. Buɗe murfin mota na yi na zauna, littafina na buɗe ina dubawa, sai ga Afifa ta iso. Nan muka dinga zuba, don dama ita ɗin ta hannun dama na ce. Anti Aida da ƙanwarta Arish su ma ba a ji ma suka fito. Sai ga Mima uwar tsiwar gida, kuma ƙarshen masifa ta zo. Haka kawai jinin mu bai haɗu da ita ba. Tana shigowa direban ya tada mota zuwa makarantar mu, Alƙalam University. Makarantar mu jami'a ce ta musulmai. Haka tun kan shigar mu mun fita daban da ta sauran ɗaliban jami'a, domin daga hijab sai abaya muke shiga da su makaranta. Haka harkokin addini sun fi yawa a cikin makarantar. Kasancewar bayan Anty Aida duk mun taso kanmu ɗaya, shi yasa dukanmu can muke karatu, sai dai kowa da abin da yake karanta. Muna aji biyu, amma ita Anty Aida tana shekarar ƙarshe. Tunda muka shiga mota Mima ke hararana, tana kallo na tana wani hura hanci. Ni dai ban kula ta ba, don ni dariya ma take bani. Ta je hararanta carab idonta suka sarƙe da na Afifa. Tsaki Afifa ta yi ta ce, lallai iska na wahalarsa mai kayan kara. Kamar jira Mima take ta ce, ke kuma asuwa a cikin kayan girki ke awa? Ni a gishiri, magi kuma ruwa, in ji Afifa tana murmushi. Anty Aida ta ce, Afifa, Mima, kar in ƙara jin bakin kowa a cikin ku. Ga ku kaji za ku fara caccakar juna, ko ku ko kunya ba kwa ji. ‘Yan mata da ku kun girma, amma har gobe ba za ku yi lissafin hankali ba. Musamman ke Mima, kin cika tsokano masifa. Ina ganin fa idan ba ku daina faɗan nan da juna ba, sai na haɗa ku da ya Arhan ya zane ku. Tunda harkar yara kuke yi, don ni na gaji da rabon faɗa kullum. Da na so na faɗa wa Nanna, amma na san matakinta ba mai sauƙi ba ne gare ku. Gwara shi duk da kuna mishi duban mugu ne, amma dai na san ya. Don Allah Anty Aida karki haɗa mu da wannan azzalumi, in ji Mima tana murguɗa Afifa baki. Afifa ta ce, antinmu, ni dai na daina, ki haƙuri. Kin san daga yaya har Nanna jan wuya ne. Dariya suka sa dukkansu, banda ni da ke karatun littafi, don ban cika shiga sabgar kowa ba. Fira suke yi sosai wanda rabi na Nanna da ya Arhan ne. Sai can idan Afifa ko Anty Aida sun sako ni zan ɗan ce wani abu. Daman Arisha miskila ce, bata fiye magana ba. Amma kan Mima sai faɗi take, ana dariya har muka kawo makaranta. A hankali muka fara fitowa daga mota. Sai dai me, Wani tururin warin man fetur wanda ya hasashe na motar mu ne ya bugi ƙofofin hancina ba zato bare tsammani. Amai ya kawo mini hari. Wurin na durƙushe ina fesa amai kamar an feso buɗe famfo, wanda duk ruwa ne nake amayewa. Saboda ban ma yi karin safe ba. Dafe cikina na yi saboda ni kaɗai na san irin azabar da nake ci. Anty Aida da Afifa ne suka kama ni, inda Arisha da Mima ke ta faman jera mini sannu. Sale direba wanda ya rikice ya ce, "Hajiya Aida, ko mu wuce da ita asibitin da ke kusa?" Anty Aida da ke ƙoƙari ta da ni ta ce, "Bari mu gani." Taɓa jikina ta yi wanda nan take ya rikice. "Subhanallah, kun ga Afifa, ku shiga school, bari mu koma gida a duba ta, ina ga malaria ce don jikin kamar wuta yayi zafi sosai." "To shikenan anty," in ji Afifa muryarta a sanyaye, idonta yayi ja cike da tausayi. Saboda ganin yadda jikina yayi tsanani. Arisha dafa ni ta yi ita ma da tausayi ta ce, "Anty Zaitun, Allah ya baki lafiya." Ni dai ban ce musu komai ba sai toce hancina da na yi don har yanzu ina jin warin fetur ɗin nan damun hancina. Da taimakon Anty Aida na miƙe tsaye ina tangaɗi. Afifa da Arisha ne suka kakkaɓe mini jikina. Anty Aida jikata da takalmi ta ɗauke tare da riƙo hannuna. Ta ce, "Mu je asibitin gida a duba ki." Hawaye na ji suna gangaro mini. Idona tuni suka raina fata saboda na san ƙarshen ciwon nan ya kai ni ga magana allura abokiyar gabata. Muryar Mima na ji tana faɗin, "Amma dai ke ƙatuwar banza ce Zaitun. A makarantar ma sai ke nuna halinki na sakarci da raki. Allah ya baki lafiya. Afifa, Arisha, mu je." "Me yasa baki san ciwo ba mami?" In ji Afifa ranta a ɓace. Mima ta buɗe baki ta ba Afifa amsa. Anty Aida ta ce, "Kar ki ce komai, ku tafi." Daga hakan suka wuce. Mu kuma mota muka koma. Mayafina na sa na ɗaura hancina, Sale direba da Anty Aida sai sannu suke jera mini har muka ɗauki hanya. Bayan ɗan lokaci muka iso estate ɗinmu. Clinic ɗin da aka tanada domin ahalinmu, can Anty Aida ta wuce da ni, sai sannan ta samu damar kiran Momi ta sanar da ita. Cikin tsananin firgici Momi ta ce tana zuwa. Daga nan ma'aikatan suka duƙufa wurin duba ni. A lokacin duk wani kuzari na ya ƙare, hatta hannuna bana jin zan iya ɗagawa da kaina. Babu abin da nake ji ga fatar bakina sai ɗaci. Yawun bakina sun daina kai kawo a maƙogwaro na. Leɓɓana sun buce sun yi fari. Kukan zucin da nake ya bayyana don na ga suna ƙoƙarin ɓalle allura a gidanta. Sai dai yau ƙaryata ta ƙare kuma tusa ta ƙare wa bodari don ban da ƙarfin kowane azancin guduwa kamar yadda na saba idan za a yi mini allura. Dr. Bilal murmushi ya yi sannan ya ce Anty Aida ta riƙe ni don ya san mai hali baya bari. Abin mamaki har ya gama mini allura ban yi wani motsin kirki ba saboda galabaita. Idaniyana kaɗai ke malalo ruwan hawaye. Jini na Dr. Bilal ya ɗiba ya wuce lab don ya san irin matakin da zai ɗauka akan ciwon da yake tunanin kamar na kullum ne, wato malaria da typhoid. Momi Askwani ta ƙaraso tana haki inda nake kwance kamar gawa. Ta tsaya ganin halin da nake ciki yasa ta ƙarasa duda nan ta dinga tambayar me ke faruwa, ya jikin. Aida ta ce, "Da sauƙi Momi, yanzu ma dokta ya yi mata allura ya dai ɗebi jininta za a yi test." Numfashi ta sauke tare da cewa, "Okay, Allah ya sauƙa Zaitun, ciwon nan ya dame ta ya ƙi ya barta ta sarara. Lafiya lau fa ta fito," in ji Momi tana danna wayarta. Aida ta ce, "Lafiya lau muka tashi daga gida. Daga mun isa school ta fita daga mota sai amai. Nan take jikinta ya rikide yayi zafi, amma yanzu kin ji jikin nata ya sauka." Momi taɓa jikina ta yi tana kallo na, sai sannu take jera mini tana ci gaba da tattaɓa ni. Ido na zuba musu dan yanzu ba abin da nake sai zufa sai da sanyin AC da ke ratsa jikina, amma gumi nake haɗawa. Momi hannunta ta sa cikin nawa tana waya wanda ga dukkan alama da ya Arhan take waya. Aida ta ce, "Momi, bari in je in faɗa maman Arisha daga nan in ajiye kayan nan." "Haba Aida, Aida kin koma makaranta tunda kin ga Zaitun ta ji sauƙi," in ji Momi. "Ko na koma Momi ba zan gane komai ba dan Zaitun tana raina, sai dai gobe idan Allah ya kai mu." "Shikenan, sannan ki da ƙoƙari. Allah ya bar zumunci, amma kar ki shiga sashen nan na yanzu sai hankalinta ya tashi idan ta ji Zaitun ba lafiya." "Kar ki damu Momi, ba zan biya ta sashen ta ba. Yanzu za mu dawo ni da maman Arisha," in ji Aida ta kwashi kayanta da na Zaitun sannan ta wuce. Shi kanshi ya san Allah ne ya ƙaddari ya kawo estate ɗin lafiya don gudun da ya dinga shartawa saman kwalta ya wuce tsammanin mai tunani. Da sauri ya shigo clinic ɗin inda nake kwance ya tsaya. Na yi lamo duk na takure a jikin Momi. Hannuna dafe da ƙasan cikina da ke mini wani murɗawa. Arham ya ce, "Momi, me ke damunta?
Ko typhoid ɗin ne? Ya tambaya. Ban sani ba Arham, amma Aida ta ce dokta yana lab zai yi test don ganin meye matsalar ta. Bari na duba shi a lab ɗin, in ji Arham. Da sauri ya fita daga ɗakin. Kiciɓis suka yi shi da Dr. Bilal, wanda ke ta faman kaiwa da komowa yana duba takardar da ke hannun shi. Dokta, ya ake ciki? Hankalin shi a tashi ya dubi Arhan, sannan ya maida kallon shi kan takardar, fuskar shi ɗauke da damuwa. Dan Allah ka faɗa mana abin da ke damun Zaitun. Ko typhoid ɗin nata ya fara taɓa hanjin ne? Girgiza kan shi Dr. Bilal ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ya miƙa ma Arham takardar result ɗin. Amsa ya fara karantawa, amma bai fahimci komai ba har sai da ya duba fiye da sau 10, sannan ya karkaɗa ya rintse idon shi ya buɗe ya dubi Dr. Bilal. A firgice ya danƙo shi da zafin nama ya manna shi ga bango yana fidda idon shi da suka sauya daga fari zuwa ja. Da karaji ya ce, ka faɗa mini kuskure ne ko gaske? Ka faɗa mini ka san aikin ka ko baka sani ba? Ka faɗa mini kayan aikin ku lafiyan su ƙalau ko sun samu matsala? Dr. Bilal, shin gaske ne ko mafarki nake? Idan mafarki nake ka ce in tashi. To masu sauraro, za mu dakata nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin.